Jarababbiyar ƙwaila kashi na 8. Aiko tana jin hakan ta kwashe baki tana faɗa, "A'a Daddy, tare da Uncle Ed na za mu ci, bara na kira shi." Ta ƙara sai zancen tana juyawa za ta bar falon. Cikin sauri Isha ta ce, "To, in dai da shi zaki ci, ki tsaya ku ci na matar shi, domin ni kan ban dafa da ku ba." "To," Isha ta faɗa ko a jikinta ta bar part ɗin gaba ɗaya. Ikon Allah, wai haka kawai ƙuruciya ta nuna mata cewar ita ɗin amaryar babana ce saboda shirme. Oh ni Zara, Allah ya ba wannan yarinyar hankali. Isha ta faɗa tana mamakin abu. Wani irin rashin hankali kuma? Dan ta ce hakan shine rashin hankali, sai ka ce abin da yake haram. Ai wallahi dan ma bata isa aure bane ba, da a lokacin da Baba Malam ya mishi magana to ta yi ƙarama da yawa, shi yasa. Baki Isha ta saki da hanci tana kallon Daddy. Haka ma su Yusuf da ke kallon shi su ma cikin mamaki. Wannan irin zance ne Alhaji, ka aura mishi 'yar ƙanwar shi? Eh mana, ko haramun ne? A'a, ban ce ba, amma idan aka aura wa Jannat sa'an mahaifiyarta, a ce ta auruwa kenan? Sugar daddy. Wallahi ita cewa za a yi sugar daddy ne ta aura. Haba Daddy, dan Allah kama daina wannan zancen. Allah ba abin da ya da zai yi da wannan marar kunyar yarinyar. Ko ni da nake kanin shi na nesa ba zan iya auren ta ba, balle shi. Haba Daddy, Yusuf ya faɗa kamar zai yi kuka. Daddy kam dakatar da cin abincin da yake yi ya zuba wa Yusuf ido kawai yana kallon shi. Zainab kuwa shiru kawai ce tana mamakin me ya samu Daddy yake wannan zancen. Wannan zancen kuma bar shi, kar babana ya ji ku. Allah za ku gane ba kwa da wayo. Zancen wai ya auri 'yan renon shi, Alhaji kenan. To haka ma za ki ce to za mu gani. Daddy ya faɗa yana ci gaba da cin abincin shi. Hakan kowa ya bar falon, amma mamakin kalaman Daddy fal a ransu. Jannat na shiga part ɗin shi ta samu yana kwance falo akan doguwar kujera, ya lumshe duka idanuwan shi kamar mai bacci. Daga nesa ta jiyo muryarta tana kiran shi, hakan yasa ya miƙe zaune da sauri domin baya so ta ce za ta hau cikin shi, gudun kar ya kuma wahalar da ita. Ita ko tana ganin ya tashi ta zauna a gefen shi tana faɗar, "Uncle Shed na zo mu ci abinci." Dan kallon ta yayi kana ya ce, "Me yasa baki ci ba?" "To ai tare da kai za mu ci shi yasa." "Okay, tashi mu je part ɗin Ishan mu ci." Cikin sauri ta ce, "A'a Uncle Yet, Isha ta ce sai dai mu ci na matarka, ita bata dafa da kai ba." Gira ɗaya ya ɗaga bayan ya ƙara jin bayananta ya ce, "Oh really?" Ɗaga mishi kai ta alamar tabbatarwa, shi kuwa bai ƙara cewa komai bai riƙo hannuwanta kawai suka fice daga gidan. Mota ya buɗe suka shiga, kana ya tada suka bar gidan. Gidan abinci suka je ya yi musu take away, kana suka dawo. A nan general falo ɗin gidan suka zauna suna cin abincinsu, da kanshi yake bata a baki tana ci. Lubna kuwa kai tsaye gidan Dr. Bilal ta nufa domin ta san gidan. Tana zuwa ta shiga har bedroom ɗin shi, inda ta same shi a kwance daga shi sai boxers a kwance. Yana ganin ta ya taso cikin shauƙi ya hugging ɗinta, amma ina, ita jarababbiyar ba ta hugging take ba, kawai burinta ta ji yana haƙarta. Adda Murja ce zaune kusa da mai gidan nata yana ba ta labarin yadda ya samu Jannat da Shahid, domin abin ya ba shi mamaki kuma ya yi mishi daɗi. Wai Murja, dama hakan yaya Shahid ke yi wa yarinyar nan? Gaskiya ya sangarta ta da yawa, domin a yanzu kan ba wanda zai iya zama da Jannat a wannan renon na Shahid sai dai mijinta. Amma na gidan da za ta zauna a kwashe lafiya. Murmushi Adda Murja ta yi kana ta ce, "Baka san waye yaya Shahid bane ba, shi yasa abban Jannat yana da son yara da alkhairi. Ko ni a lokacin ina ƙarama a kan shi, lokacin muna yara hakan yake min, ni kuwa ba wanda nake maƙalewa sai shi. Har bayan na girma ko fita zan yi shi zan takurawa sai ya kai ni. Daga nan aka fara zancen wai son shi nake yi. Su Goggo Ubaida na faɗar ai na yi mishi girma, tunda shekarun mu ɗaya, watanni ne kawai ya bani. Muna jin su sai dai mu yi dariya, ba su yarda da cewar ba wai soyayya muke yi ba, sai da zancen auren ka ya taso. To shine fa ya rufe wancan zancen, amma wallahi yaya Shahid ya fi hakan in dai akan Jannat ne. Ni ma da kaina na gani, lallai kam yana ji da ita, kuma ga dukkan alamu ita ma ba ta so ta yi nesa da shi. Oh Allah, idan wannan yarinya ta isa aure, Allah ya bata wanda zai kula da ita tamkar uncle ɗinta." Abban ta ya faɗa har cikin ran shi. "Amin ya Allah," cewar Adda Murja. Ina ma a ce Jannat ta isa aure a yanzu. Allah da idan yaya Shaidu zai yadda zan aura mishi ita, ko dan hankali na ya kwanta. Domin wallahi idan ta aure shi na san bana da wata sauran fargaba akan samarin nan na zamani. Saboda na san ta auri babban mutum wanda ya san komarta kuma wanda zai iya bata cikakkiyar kulawa. Ya ƙara ce zancen ko a jikin shi. Ido Adda Murja ta zuba mishi cikin mamaki ta ce, "Yayin nawa kake so ya auri 'yata?
'Yar shi kenan fa. Eh mana, to menene a ciki? Haramun ne? Ba wai haramun ba, amma kai ka san akan barin halas don kunya. Kuma ko ba komai ai ƙanwata yake aura again, sai ta yi kishi da antinta, in ba ina ba ma zai yiwu ba kam. To fa, ke kike gani? Idan dai bata isa aure ba kawai, amma wallahi da a ce ta isa aure da da kaina zan nema wa yaya Shahid ‘'yata ya aura, sai dai idan shi ne yake. To ai gara da kace idan. Kaga kuwa babu zancen inda magana domin bata da wani amfani. Haka ne, ya faɗa yana barin wurin. Ita ko Adda Murja wayar da ta janyo ta shiga kiran Lubna, kusan kira biyu sai a na uku ta ɗaga. Lokacin Dr. Bilal na haƙarta, bata ko duba wayar ba ta kara a kunne. Daga ɓangaren Adda Murja kuwa ta ce, "Hello ƙanwata." Wash Allah, so sweet. Ah, hello Adda Murja. Ke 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 ke, huh, wayyo daɗi. Ana mugun hanzarta Adda Murja ta yanke wayar tana murmushi a ranta ta ce, "Oh ni Murja, Lubna kin haɗu da tuzuru. Yayana harkokin duniya irin wannan lokacin, gaskiya da na san abin da zan ji da ban kira ba," ta faɗa tana ijiye wayar. Adda Murja kenan, wannan kan ba yayanki bane ba, farkanta ne dai. Da daddare bayan sallar isha'i, su Isha na zaune a falon Daddy ya shigo gidan, kallo ɗaya zaka mishi ka gane cewar yana tare da damuwa. Duka yaran suka gaida shi, ya amsa musu cikin tsanaki, kana ya ce, "Shaidu bai shigo ba?" "Eh Daddy," Yusuf ya bashi amsa. "Jannat fa?" Ya ƙara jefo wata tambaya. Ikon Allah, kai ma ka san duk inda yake suna tare Alhaji, me ya faru ne? Isha ta tambaya domin yanayin nashi ya bata mamaki. Ba komai kawai, ya ce yana haurawa part ɗin shi. Ita dai Isha duk jikinta ya bata akwai abin da ke faruwa, hakan yasa ta miƙe ta bi bayan shi, sai dai tambayar duniya ta yi mishi akan abin da ke faruwa, amma ya ce mata ba komai. Hakan ta gaji dole ta bar shi, amma ba dan ta yadda ba. A can gidan Shahidu kuwa yana zaune a falo, Jannat na kwance akan cinyar shi, Lubna ta shigo gidan ko sallama babu. Ta bi su da wani irin kallo kamar ta je ta shaƙe Jannat take ji, amma ba dama. Shi kuwa gogon ko kallon inda take bai yi ba, balle ta sa ran zai yi mata magana. Aiko ta ƙuli sosai, sai jan tsaki ta yi ta wuce bedroom ɗinta. "Uncle na," ta ji saukar muryar Jannat. Shiru yayi bai amsa mata ba, sai dai ya ɗago da kanshi yana kallon ta. Hakan yasa ta ci gaba da faɗar, "Me yasa Antin Lubna ba ta son mu? Me yasa take zagi na? Me yasa take cewa ummi na take son ka amma ka ƙi ka aure ta har abba na ya aure ta?" Shiru ta yi saboda rufe mata baki da yi da tafin hannun shi yana girgiza mata kai kusan 10 minutes kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Umminki tana so na ne saboda ina yayanta, ba wai dan na aure ta ba, kuma ni ma ina son ta tunda ƙanwata ce, kamar yadda kike son Marwan shi ma yake son ki, kuma ai ƙaninki ne ko?" A hankali ta ɗaga mishi kanta, "Yawwa, to ita ma umminki irin wannan son take min, ba ƙanwar mamarki ba ce?" "Eh ita ce, amma ai uncle." "No my Jannat, ba na son jin wannan, ki ma daina zancen ta, kin ji ko?" "To uncle." "Yawwa bebin uncle, yi bacci." Aiko kamar jira take yi ya ce ta yi baccin, ta fara ƙwarnahin kuka tana kiran shi cikin shagwaɓa kamar yadda ta saba. "Uncle Hate na, Hate." "Oh my sweet Jannat." "Menene?" "Ina so zan sha mamanka irin yadda Anty Habiba ke ba wa baby." Ido ya waro cikin mamaki ya ce, "Oh Jannat, to ni ina na ga maman da zaki sha?" "Ni dai zan sha, ai kana da shi irin yadda na sha jiya, ko yanzu ina so. Oh, na ma tuna Uncle Hate, ka bani fifin ka zan yi mata wasa." Ta ƙara zancen tana ƙoƙarin saka hannuwanta a tsakiyar wandon shi. Wani irin yar shaidi ya ji saboda yadda duk gashin jikin shi ya tashi. "Ya salam my Jannat, zaki kashe ni." A fili kuwa sai ya ce, "Oh zan baki my uncle, amma ki bari sai mun je bedroom ɗina da ke part ɗin Ishi. Yanzu kin ga wani zai iya gani, ko kina so a ga fifin uncle ɗinki?" Ya yi mata maganar a marairaice saboda ta yadda. "To shikenan Uncle na, tashi mu je. Bara na ƙarasa aikin nan," ya faɗa yana janyo laptop ɗin shi da ke ijiye akan tebul ɗin tsakiyar falon. Ita kam to kawai ta ce ta gyara kwanciyarta, shi ko ya kama shafar kwamfuta domin gabaki ɗaya lissafin shi a dagule yake, baya gane komai balle ya gane abin da zai yi a ciki. A hakan ya ɓata tsawon lokaci yana abu ɗaya, ko da ya duba Jannat ta yi bacci. Ajiyar zuciya ya sauke, kana ijiye kwamfutan ya ɗauke ta sai part ɗin Ishi. Har bedroom ɗinsu ya kai ta ya yi mata addu'a, kana ya fito ya bar ta. Washe gari Friday, misalin ƙarfe 1:30 na rana. Babban masallacin Juma'a na Baba Malam cike yake tankam da jama'a, babu masakan tsinke. Duka ahalin wannan family na Baba Malam sun hallara domin gabatar da sallar Juma'a, daga Abba, Daddy, Abi, Daddy Ƙarami, Habib, Hafiz, Harun, su Yusuf, Shahid da duk illahirinsu sun haɗu, har da Abban Jannat domin shi ma a nan yake sallah.
Bayan an idar da sallar Juma'a ne kamar yadda aka saba aka yi dogayen addu'o'i. Kana Baba Malam ya yi sanarwar kowa kar ya ɗaga domin akwai ɗaurin auren da za a yi. Hakan ya sa duk suka koma suka zauna har da waɗanda suka miƙe. Bayan an yi dukkan abubuwan da shari'a ta tanadar ne suka ji ana sanarwa an ɗaura auren Hafiz Habibullah Shaidu Sale da amaryarsa Zainab Aminullah Shaidu Sale. Sai kuma Shaidu Aminullah Shahid Sale da Firdausi Ibrahim Hamid, dukkaninsu akan sadaki ₦100,000. Sai mu ce Allah ya bada zaman lafiya. Wani irin waro ido Shaidu ya cikin mugun mamaki, ruɗu, kaɗuwa, al'ajabi ke bin mutanen da ke wurin da kallo. To Hafiz ma hakan take a wurin shi, domin gabaki ɗaya yawun bakin shi kafewa suka yi. Yusuf da ya yi mutuwar zaune shine bayan ya ɗan dawo daidai yake tambayar Imran shin abin da ya ji daidai ne? Kafin Imran ya bashi amsa, Habib ya ce, "Tabɗi jam, daidai kuwa Yusuf, wannan wanne irin kwamatala ne Baba Malam ya haɗa auren tsakanin Shahid da Jannat, yarinyar da ko sanin hankalinta ba ta yi ba? Ai gara ma Hafiz, Zainab cikakkiyar budurwa ce, to amma matansu fa?" Ya tambaya yana kallon Imran. Har yanzu dai Imran bai samu zarafin cewa komai ba, sai muryar Baba Malam suka ji a bayansu yana faɗar, "To a daina tsegumin Baba Malam, wannan karan ba aikin shi bane, na daɗin ku ne." "Daɗi?" Suka haɗa baki wurin faɗa cikin kaɗuwa. Shi kan Baba Malam gaba yayi abin shi cikin abokansa baki har kunne, domin Daɗi bai taɓa mishi abin da ya ji daɗin shi ba irin na yau. Abin mamaki kuwa ga Abban Jannat a gefe sai washe baki yake yana karɓar taya murna daga wajen mutane. Hakan su Abba da Abi, Daɗi ƙarami, gabaki ɗaya iyayen nasu sun saka su a shock. Sai da kowa ya kusan watsewa daga masallacin ne Abba ya kula da yaran nasu basu fito ba. Hakan ya sa ya koma ciki tare da riƙo hannuwan Shahid domin ya tada shi tsaye. Aiko ya zabura kamar wanda ya ji tsoro. Ga dukkan alamu ya lula wata duniyar ne tunda ya ji wannan zancen. Hakan Abba ya tada shi tsaye, kana ya riƙo hannun Habib ma da shi kan ya kasa ɓoye damuwarsa. Kallonsa Habib ya kana ya ce, "To kuma zaman me kuke yi? Ko taya su jimamin ne?" Ajiyar zuciya Habib ya sauke zai yi magana kenan Abba ya ɗaga mishi hannu. Hakan ya sa dole ya haɗiye kalamansa. A hakan Abba ya fito riƙe da hannayensa ya saka su a mota, kana ya ba wa ƙannen nasu umarnin tafiya da nasu motocin gida. A hakan aka watse daga taron sallar Juma'a inda ya koma na ɗaurin aure. To masu sauraro, mu kasance da ku a shiri na gaba.